Laifin Waye, littafi na 24. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Laifin Waye. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda suka fara ƙoƙarin guduwa, dan farko sun ɗauka ma ya ƙyale su ne, shi yasa ma suka kwanta a wajen suna yin kuka. Taku uku yayi ya ƙaraso wajensu, ya fara lafta musu kan bel ɗin nan a duk ilahirin jikinsu, yana haɗawa da ƙafa. Cikin ƙanƙanin lokaci ya farfasa musu jikinsu gaba ɗaya. A littafin da ya gabata, masu saurare, a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ne da koko. Abba ya dinga buga gate yana kiran Abba, "Buɗe min ƙofa don Allah. Abba, ni ne fa, ka buɗe min ƙofa." Ina, Abba baya cikin hayyacin shi, dukan su yake da iya ƙarfin shi. Abbi da ya ga abun ba na ƙare ba ne ya fara ƙoƙarin ɗalewa ta katanga. Allah ya taimake shi ma ya shigo ba tare ma da ya ji ciwo ba. Yana durowa ya ƙaraso wajen Abba, ya kama bel ɗin ya ce, "Ka dakata." Abba ya zauna a ƙasa, ya saka kanshi a cikin ƙafafuwan shi yana mayar da numfashi tare da kuka a hankali. Radina tana zaune a inda ya same ta, ta riƙe ciki. Ta ji ya daina motsi, yaranta duka ma suna jikinta, su ma kukan suke don ma ba su taɓa ganin tashin hankali irin na ranan ba. Ummi tana wajen Jamil da ke fitar da numfashi a hankali. "Abba, me ya faru? Kai musu wannan dukan kamar wasu prisoners." Abba ya faɗa cikin tashin hankali. Abba ya share hawayen idanuwan shi ya fara magana, sai dai ba komai ne ake ji ba. In ina da yake duk lokacin da ran shi ma ya ɓaci, dama baya iya fitar da magana yadda ya kamata saboda yana in ina sosai, kuma in har ransa ya ɓaci take fita. "Ba shi ruwa, Humaira," ya faɗa yana kallon ta. Ruwan sanyi ta mika mishi a cikin kof, ya shanye tas kafin nan ya mika mata kof ɗin ya ce, "Abbi, me Radina ta yi musu suke son su kashe ta? Dan Allah, Radina ta cancanci a ce Jamilu ya saka hannu a jikinta Ummi tana kallo? Duk wahalan da ta sha akan Jamilu shine zai dake ta a gaban Ummi bata iya hana shi ba. Anya kuwa Radina ta cancanci haka a wajen su? In duniya da gaskiya Radina ta ma yaran nan duk abin da ko Ummi bata yi musu ba. Ita ce ta san wahalan su, duk abin da ta aikata don su ne. Ashe Ummi ba za ta yafe mata ba, ta barta da mahaliccinta ba, sai ma ta cusa wa yaran ta tsanarta, wacce ya kamata ma ta zama uwa a wajensu zuwa wannan lokacin?" Ya fashe da wani kuka. Abi da sai yanzu ya lura da Radina ya miƙe da sauri ya nufi wajen ta yana ƙoƙarin ɗaga ta. Ta lallaɓa ta miƙe, babu takalma a ƙafanta. Abba ya ce duk abin da Abba ya ce, "Duk abin da na zama a yau dukiyanta ne. Wannan gidan da kuke ciki nata ne, mallakinta ne. Motan da kake hawa ita ce ta siya maka. Kuɗin da nake baku duk wata ita ce ta yanke min, ta ce in dinga baku don ba ta son ku nemi komai ku rasa a rayuwa. Ita ce ta sama muku makaranta, take biya muku registration, ta baku abinci, ta baku sutura, ta baku kuɗin kashewa, ta dinga muku ɗinkin kaya. Shine at last kuka wulaƙanta ta, kuka mayar da ita ba komai ba a rayuwa. Gaskiya kun yi asara. Ummi, baki kyauta wa Radina ba. Radina ta kasance ya mai neman albarkanki, wacce take tsananin tausayinki, take nema miki komai a rayuwa. Ita ce take neman albarkanki. Burinta ki huta a rayuwa, ko da ita za ta kasance cikin takura ne. Shine a ƙarshe kika kasa bata kulawa da duk uwa ke bawa ‘yarta. Kaico. Kaico Ummi. Kin kasa zama uwa mai runguman ‘ya'yanta duk lalacewarsu. Kin gaza zama uwa mai sharewa ‘ya'yanta hawaye. Sai mai ƙara tura ta zuwa bala'i da masifa kike. Saboda bakin da kika mata ta zauna a gidan Suleiman suna mata duk wulaƙancin da suka ga dama. Ko da wasa bata taɓa tuna tsallake umarninki ba, ko da kuwa za ta kai ga rasa ranta. Bayan ta gama muku bauta, ta sama muku rufin asiri, sai kuka tura ta cikin rana, kuka rungumi arzikinta da ta nema da guminta, kuna ci cikin kwanciyar hankali. Bayan ita kuma tana cikin masifa da bala'i kala-kala. Kun manta da wace ce ita, wani irin wahala ta yi muku. Ita fa mace ce, duk tsananin duk wuya wata rana gidan aurenta za ta shiga, kuma dole mijin nan nata ya nema mata abin da zai rufa mata asiri da shi, amma hakan bai mata ba. Ta zage don neman duniya saboda ku ba tare da ta yi tunanin hakan ba. Kalle ki Ummi, me kika nema kika rasa? Me Radina ta yi muku da kuka kasa yafe mata? Kisan kai ta yi ko me? Me ta yi muku a rayuwa? Kisan kai? Me ta yi muku mai tsanani haka? Kuka ne ya ci ƙarfin shi, ya kasa ƙarasa magana da yake, ya harhaɗa ƙafafuwan shi da interlock ɗin da aka zagaye gidan da shi yana kuka. Radina ta dingisa zuwa bakin gate za ta fita, ta gan shi a kulle da kwaɗo.
Amir da Amira suka fara buga gate ɗin da ƙarfi. Amir ya ce, "Buɗe mana mu tafi gidanmu." Abba ya miƙe da ƙyar dan shi ma jikin nashi ya gaya mishi, ji yake kamar ma ya damƙe su. Ya ɗauko rigan shi ya saka tare da cire makullin ya buɗe gate ɗin. Abba ya ce, "Radina, zo mu shiga ciki mu yi magana tunda Allah ya sa na same ku yau." Shiru ta yi, idanuwanta a ƙasa, ba alaman za ta je kamar ma inda Abbi ya buƙata. Babu alaman za ta bi umarnin shi. Abbi ya matso kusa da ita ya ce a hankali cikin mugun tausayawa, "Ki yi haƙuri Radina, kar ki fushi da mu. We are family. Ba a fushi da iyaye." Jajayen idanuwanta ta zuba mishi wanda ta bashi tsoro, kallon da bata taɓa mishi irin shi ba ta yau. Don haka ma sai ya fara shafawa kanshi ruwan sanyi, kunyanta ne ya ƙara kama shi, musamman ma na maganan "we are family" kuma ba a fushi da iyaye. Ya sunkuyar da kai ƙasa ya kuma kallanta. Abba na buɗe ƙofa ta fice ba tare da ta kalli kowa a gidan ba. Abba ya ce, "Kun dai ji, wannan gidanta ne. Duk wanda yake ganin ma ba zai iya zama a gidanta ba ya tattara ya nashi ya nashi ya bar gidan kafin in dawo." Ya fice bayan ya kwashi takalman ta a hannunsa. Radina ta ɗauki hanyar barin layin. Yaya Abba na kiranta ko tsayawa ma bata yi ba. Tafiya take tana jan kafa kamar ma ana tura ta, idanuwanta na waje ɗaya, ko gabanta ma bata iya gani. Yaran na biye da ita kamar ma 'yan kaji. Da sauri ya Abba ya tayar da mota ya same ta tare da buɗe ƙofa ya ce ta shiga ya aje ta a gida. Bata saurare shi ba bare ma ya saka ran ma za ta tsaya. Ya fito ya kama hannuwanta ya ja ta zuwa cikin mota. Bata ki ba, bin shi kawai take kamar ma raƙumi da akala. Har cikin mota ya saka mata takalmanta a ƙafa kafin nan ya rufe, sannan ma ya buɗe wa yaran baya suka shiga. Ya ja motan bai tsaya ko ina ba sai bakin gate ɗin gidan. Yana kashe mota ta buɗe za ta fita. "Radina, Radina, ki haƙuri ki ci gaba da addu'a," abin da ya fara faɗa kenan bata saurare shi ba. Ta fice a motan ba tare da ta rufe ba. Takalminta da bai shiga kafan sosai ba ya fita, bata tsaya takawa ba, ta fara taka kafa a takalmi. Babu takalmi. Ya miƙa wa Amir takalmin ya ci gaba da kallonta har ma ta shige gida, yaranta suna ta rufa mata baya suna bin ta ɗaya bayan ɗaya. Kai ya ɗora a kan steering mota ya zurfi a cikin tunani, ya jima kaɗan kafin nan ya bar wajen ya wuce gidan shi direct. Bayan gidan Fallo ta wuce ta ɗauro alwala ta gabatar da sallah da ake binta kafin nan ta zauna akan dadduma. Maimakon ta yi addu'a sai ma ta rasa me za ta roƙa. Ta yi uban tagumi tana tana abin da ya faru mintuna baya da suka shuɗe. Sai yau ta san cewa ashe kuka ma rahama ne. Da za ta samu hawayenta ya kwaranya da ta ji sauƙin raɗaɗi da take ji a cikin zuciyanta. A daga ɓangaren kuma 'ya'yan cikinta da ba ta jin motsinsu ya ɗaga mata hankali. Abun ya yi mata yawa, addu'a take Allah ya taƙaita mata wahala ya ɗauki ranta ko ma za ta huta da wannan da na sani da azaba da take fama da shi a wannan rayuwar tamu ta duniya. Suleiman ya shigo babu ko sallama ya tsaya ya ƙare mata kallon banza ya ce, "Na san ma za a yi haka, shi yasa na ce miki kar ki je gidan nan dan ma ba san ki suke yi ba. Me suka yi miki yau kuma?" Ya tambaya yana ƙarasowa cikin ɗaki. Banza ta yi da shi kamar ma bata san ma yana wajen ba. Abi ne ya kwashi yaran duka suka su uku ya saka a mota, Ummi ta shiga baya suka bar Humaira a gida sai asibiti. Emergency aka wuce da Jamil, su kuma suna OPD. Aka yi musu dressing ɗin ciwukansu tare da pain reliever suka kwanta don su huta. Jamil kuma ana tunanin ma ya samu internal injury, don haka ma likita ya buƙaci su biya deposit ɗin ₦50,000 kafin a taɓa shi, don sosai ma za su yi bincike kafin ma su san menene ma ya samu matsala a jikin nashi. Abi ya share zufa da yayo karyo mishi ya fito, Ummi ta rufe mishi baya ta ce, "Malam, me suka ce?" Sa'adatu, cewa suka yi sai mun ajiye deposit ɗin ₦50,000, a ina za mu samu ₦50,000 a yanzu? Ta sauke ajiyan zuciya ta ce, "Ina kuwa in banda ma wanda ya so kashe shi ya tura kuɗi a biya. Kira min shi in yi mishi magana, ya zama dole ai ya bani." Abi bai Musa bai ciro waya ya danna wa Abba kira, bugu biyu ya ɗaga tare da sallama. Ammi cikin dakakkiyar murya ta ce, "Abba, duk inda kake ka zo Technical Hospital ka bada 50,000 don sun ce ba za su taɓa shi ba sai an biya ₦50,000." Abba ya ce, "Ummi, ina zan ga 50,000 ɗin da ma zan bayar, ban da kuɗi gaskiya." Ummi ta kuma haɗa rai ta ce, "Kar ma ka ƙara min zancen banza. Ba kai ka ji masa ciwo ba shine ma dan rainin wayo zaka ce wai baka da shi, sai ka nemo ka kawo in ma ba so kake ma ɓata maka rai ba." Tun kafin ta dire ya hau ba ta amsa, unlike him da wuya ma tana magana ma ya ba ta amsa. "Ummi, sai dai fa ki haƙuri, wallahi ban da kuɗin da zan bayar dan ma kuɗi ba nawa ba ne, na Radina ne. Ku kira ta ku tambaye ta, in ta ce in bayar yanzun nan zan tura. Duk abin da kika ga ina yi da kuɗinta sai da amincewarta, yanzu kuma ba zan iya tunkaranta akan in ɗauki dukiyanta in ba wa yaron da yi mata dukan rashin mutunci ba. Sai an jima, in kun kira ta sai ku gaya min in tura a kawo muku." Dip ya kashe wayar.
Zurutai tana kallon wayan cikin tsananin mamaki ta ce, "Me abun yi a yanzu? Me abun yi?" Ta ce da Abbi. Ke zan tambaya Sa'adatu, tunda dai a gaban ki ma suka yi mata haka, mata da tsohon ciki su kama ta suna duka, sai ka ce wani sun samu sa'ar su. Yo ko sa'ar su suka samu, ai ba za su yi mata irin wannan aika aikar ba da ciki. Haba, wani irin rashin imani ne haka wannan? Ai wani irin rashin imani a ce wai yar cikin ki zaki bari kannenta su mata wannan wulakancin, baki iya buɗe baki bare ma ki ce zaki tsawatar musu ba. Kallon ki kawai nake yi, dan ma duk abin da yaran nan suke ke ce mai ɗora su a kai. Ga irin ta nan, ai sai ki san ma abun yi. Ashe duk rufin asirin da muke ciki nata ne, bayan da ma ban yi da ke ba. Ki sassauta mata kika ƙi, dabara ya rage naki, ya faɗa cikin mugun ɓacin rai. Ban gane maganan ka ba malam, me kake nufi da sai ma in san ma abun yi? Ummi ta faɗa tana kallon shi cikin matuƙar tsoro. Ya ce, duk ke kika saka yaranki yin abun da suka ga dama, sai ki ƙarata, babu ruwana. Abba ya kyauta min, abun da ya daidai ne. Da ba dan shi ba haka za su dake ta, ba za ki iya ce musu komai ba, sun daki banza kenan. Zuwa yanzu ran Ummin ya fara ɓaci, ta ce, a'a malam, kar mu yi haka da kai. Na ga gaba ɗaya ma laifi kake son ma ka ɗora min, bayan in ina da laifi kai ma ai kana da shi. Tun da dai a gabansu muke tattauna abin da Radinan ta yi, baka taɓa cewa mu bari ba. Baki ma kake saka mana, don yanzu ma an samu matsala ma sai ka ɗaura min laifin duka ne. Ya ce, tun yaushe ma nake roƙonki akan ki janye ƙudurinki akan yarinyar nan, ki yafe mata duk abin da ta yi miki. Haka kika ƙiya don ma shegen son zuciyan kafirci na rashin ki. Shegen son zuciyan kafirci na rashin yafiya irin taki. Da kin ma hakura kin janyo ta a jiki, dole ma haka su ma za su rungume ta. Kin ga, kar ma ki ɓata min lokaci, wannan matsalar ki ce. Kin ga tafiya ta, Allah ya sani ma ban da ko sisi, ban da kuma hanyar shi. Duk kuɗin da Abba ke bani a hidimar ƴan uwanki yake karewa. Kafin ma in wa ƴan uwana abun ₦1,000 sai na yi ma naki ₦10,000. Don haka ma ban samu daman aje ko sisi ba. In kina da yanda za ki yi ko ƴar dabaran ku na mata kyayi. Ni kan ma ban da shi, Allah ya sani. Ya ƙara she maganan shi yana nufan mota. Da sauri ta bi shi har ma bakin mota ta ce, malam, yau kuma gori ma za ka yi min? Shekara nawa nake zaune da kai cikin haƙuri da wahala, ban taɓa gajiyawa ba, sai yanzu ma da kaɗan daga ɗan yi wa ‘'yan uwana wani abun bai taka kara ya karya ba za ka saka ni a gaba kana min gori? Ka san dai yadda auren yarenmu yake. Miji yana yi wa dangin matar shi ɗawainiya sosai, don ma don wannan abun da kai har ma kana ma da bakin min gori? Ko ma dai menene ma ban da shi a da can, shi yasa ma kika haƙura, amma in ina samu ai kika karainaye komai, kika haɗa da nawa da naki kina tura musu. Ban ce komai ba, sai yanzu ne ma za ki yi zaton ma samun kuɗi a hannuna bayan ma baki bani daman tarawa ba. Ya ƙara she magana yana buɗe mota, dan abun ya jima ma yana damun shi. Ba dama ma ta gan shi ma da sisi ma za ta fara karanto mishi complaints. Babu kaza, babu kaza a gida, a'a kuɗin hayan iyayenta ya ƙare, ko waye ba lafiya, ko waye zai yi aure. Sai ma ta samu ta raba shi da kaf abin da ke hannun shi kafin nan hankalinta ma ke kwanciya. Daga zaran abubuwa sun faru ɓangaren danginta, to kullum maganar kenan a danginta yake ƙarewa. Lallai malam ka bani mamaki, a gaban idanuwa na kake nuna min ka gaji da yi wa ƴan uwana da iyayena hidima, ka ma manta duk ɗawainiya da na yi da maneji a gidanka. Ba damuwa, na gode. Ke kika sani, ya ce ba tare da ya bata amsa ba. Kama murfin mota ta yi ta maraice ta ce, don Allah malam ka ƙara kira mana Abba ka rarrashe shi ya taimaka da kuɗin nan. Kaga ko taɓa shi ba za su yi ba sai an biya kuɗin nan. Cikin ƙosawa ya ce, baki ji me ya ce ba ne? Kuɗin nan ba nashi ba ne, na Radina ce, ‘yar da kika nuna wa tsana da tsangwama. In za ki iya sai ki kira ta ki tambaye ta kamar ma inda ya faɗa. Ki ce ta baki kuɗi ki biya wa wanda ma ya gama mata rashin mutunci da tozarci kuɗin asibiti. Ni kam duk rashin kunya na ban isa ma in tunkare ta da wannan maganar ba. Malam, kamawa take, don Allah ka daure ka tambaye ta. Ka san Radina tana da haƙuri da yafiya, kuma ma abunta bai rufe mata ido ba. Ba za ta hana ba, na tabbata, don Allah ka daure ka tambaye ta. Ka ga halin da yaron nan yake ciki. Wasu zafafan hawaye suka sake gangaro mata, duk a tunaninta zai tausaya mata ya tambayi Radinan.
Sa'adatu, ba na son dogon magana, ki bar ni ma in ji da abin da ke damuna. Radina ce matsalata, kin cusa min ra'ayinki, ni ma na juya wa ‘'yata mai so da tausayi na baya. Yanzu ban san wani hali take ciki ba, ki ƙyale ni don Allah, ki kira ta mana. Ya ja dogon tsaki kafin nan ya rufe motan shi fice fu daga asibitin. Ta tsaya sororo tana kallon shi da baƙin ciki, ta ma rasa ma me za ta ce mishi don takaici. Ta kaɗa kai kawai ta koma jikin bishiya ta jingine kafin nan ta kalli wayan shi da ke hannunta. Ta lalubo nambar Radina ko Allah ma zai sa ma ta samu, amma babu. Ta kuma kira Abba, ganin ma namban Abbi ya picking ba dan ya so ba. Abba, dan Allah ka tausaya wa ɗan uwanka kar ya mutu. Ka kawo kuɗin nan a duba min shi, ta faɗa cikin rarrashi, yanzu ba ma kamar ɗazun da ta saka iko a ciki ba. Ya ce, Ummi, na ce miki ban da shi, kuɗin Radina ce, ki tambaye ta ko miliyan ta ce ma in baki yanzu nan zan tura miki, amma har ga Allah ba zan iya amfani da kuɗinta ba ba tare da amincewanta ba. Ba na haka, na san girman amana, da ina da shi da na baki. Duk kuɗina kin san na saka shi a gini, biki na saura kwana 14, ni ma taimako na take, ban ma gama ma haɗa akwati ba, ko 5,000 na kaina a yanzu bana da. Ummi kamar ma ta fashe da kuka ta ce, tura mun nan banta. Abba ya yi mamakin ƙarfin halin irin na Ummi, ya ce, yanzu za ta iya kiran Radina a halin da take ciki? Ok, ya faɗa ya katse wayar, a take tura mata nambar Radina. Sanda ma ta jima don ta san ma da kunya ma bata iya kiran namban ba, amma bata da wani option. Dan tunanin halin da Jamil ɗin ke ciki ya rufa mata idanuwa. Ta yi dialing namban cikin fargaba da tsoro. Radina na zaune akan dadduma, ta buɗe kafa ta jingina da kujera, sai jijjiga jiki take yi cikin matuƙar tunani da mamaki, tana kallon abin da ya faru ɗazun a idanuwanta. Kaman a lokacin ya faru. Ta cize labbanta na ƙasa da ƙarfi har ma ya fashe, amma tsabagen zuciya ba ta ji zafi ba. Suleiman ya zuba mata idanuwa yana tunanin anya lafiya kowa? Don yanayin da take ciki ya bambanta da wanda ya saba ganinta. Ina yi miki magana kin yi min banza, abin da na tsana kenan ma kin sani ma. Kar ma ki ga ma kwana biyu ma ina lallaɓa ki, ki ɗauka ma tsoron ki nake ji. Iskancin banza, iskancin wofi kawai. Ya ja tsaki zai bar wajen don jin wannan wawan zuciyar nashi na kama shi, yana tuna masa ko kuma in ce yana tunzura shi zuwa aikata wani mummunan abun. Yanzu ya samu ya fara iya controlling ɗin da ya fara ji yake kaman gaggawa ma barin wajen ya kamata a ce yayi, in ba haka ba wallahi komai zai iya faruwa. Har ya kai tsakiyan falo ya ji wayanta na ringing, ya juyo don ganin ko za ta ɗauka, ba ta motsa ba, don haka ma ya ɗauki jakan da ƙaran wayan ke fitowa daga ciki, ya ciro wayan ya kalla da kyau saboda fashewa da ya yi, an rubuta Abbi na. Mamaki ne ya kama shi don ma bai taɓa ganin Abbi ko wani na gidansu ma ya kira ta ba in ba ya Abba ba. Ke, tsohonki ne yake kiranki, ko kuɗin cefane yake nema? Kin san gari ya yi zafi sai a hankali kwana biyu. Ba a tonon rijiya saboda damina ya shigo. Yana gama faɗan hakan ya yi dariyar rainin hankali tsab take kwashe maganan shi da ya zame mata jiki, don ma ba yau ta fara ya fara gaya mata baƙaƙen maganganu ba. Ganin ko daga kai ma bata yi ta kalle shi ba yasa ya harzuƙa ya ce, ke, ba na son iskanci, na ga kwana biyu ina ƙyale ki, iskancinki yana yawa, za ki buɗe baki ki min magana ne ko sai na ƙaraso wajen na lallasa ki? Idanuwan shi na kan wayan da ya tsinta ana kuma kira. Radina sai jijjiga jiki take tare da kaɗa kai, idanuwanta ya kaɗa ya yi jajar, tunanin makomanta ne a ranta. Ta dai san ya zama dole ta ɗauki mataki in har tana son ci gaba da numfashi a doron ƙasa. Suleiman ya gama kaiwa wuya ya zabura zai cakuma wuyanta, kafin ma ya ankara sai ta riga shi kamo nashi wuyan. Iya ƙarfinta ta saka mishi, ta sakar masa wani uban ƙarfi yayyayi ya ƙwace ya kasa. A haka suka miƙe tare, ta haɗe rigan shi ta matse sosai, ko magana ya kasa. Ta ce, yau sai ka kashe ni ko ni in kashe ka. Me na yi maka ka tsane ni kake son ganin bayana? Na gaji, na gaji, na gaji da ku duka, so nake ma ka kashe ni yau ka huta. In ba haka ba ni ce zan yi ajalinka, in ya so a kashe ni. Ya saka hannayen shi duka biyu yana ƙoƙarin ɓamɓare ta daga wuyan shi ya kasa. Ture shi ta dinga yi har ma suka haɗu da bango, ta fara buga shi a jikin bango tana magana da ƙarfi. Idanuwanta a rufe ko buɗe su ma ta kasa saboda tsabagen ɓacin rai da take ciki. Suleiman da idanuwan shi ya kaɗa yayi jajir ya ce, ki haƙuri don Allah, ban isa ma in kashe mata uwar ‘'ya'yana ba. Ban isa ma in kashe matata uwar ‘'ya'yana ba. Kin dai san ina son ki sosai ko?
Haka yake magana cikin shaƙewar murya. Ƙarya kake yi, ta bashi amsa ba irin ma alamar ma irin za ta ji tausayin shin nan. Macuci azzalumi, ka yaudare ni da soyayya, na tausaya maka na aure ka, ashe burinka sai ka kashe ni. Sai ka kashe ni hankalinka zai kwanta. Burinka kenan dama ka kashe ni. Abin da ka ƙudurta a rayuwarka kenan kake so ka ƙaddamar a kaina. Hajiya da ta nufo side ɗinsu don ɗaukar Ruƙayya ta fara jin hayaniya tun daga nesa, ta ƙara sauri tana shiga ta ga abin da ya bata mamaki. Subhanallahi, me zan gani yau? Mata da cakumar wuyan miji kamar a fim. Ta ƙarasa wajensu ta kama hannuwan Radina ta wuce kiciciyar raba ta da wuyan Suleiman. Suka kama kokowa har Hajiya ta cire hannuwan nata, ta ɗaga hannuwa ta wanka wa Radina mari ta ce, "Ka ji min shegiya tsinanniyar yarinya, mijin naki kike wa haka don ba kya son albarka?" Kafin ta rufe baki Radina ta cakumi nata wuyan rigar ta ce, "Hajiya, yau sai kin kashe ni ke da ɗanki don na gaji da abubuwan da kuke min. Kun mayar da ni kamar wata 'yar prison ban da 'yancin kaina. Kun ɗaura min karan tsana, ba zan sake ku ba sai kun kashe ni yau." Duk yadda Hajiya ta so ta kwaci kanta abun ya faskara. Suleiman ya ce, "Radina, kina da hankali kuwa? Umma fa kika shaƙe ma wuya haka, mahaifiyata ce. Mahaifiyata kika wa haka." Ta, mu haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Mutanen Kano. A, mutanen Kano ne kaɗai suke sauraron ka, haka aka rubuta min a saƙo. Wai da na ce ya ma sunan labarin, na ba ma mutanen Kano. Wannan ma na ba su ko a farkon labarin. Amma wannan ai ba inda aka ba 'yan Kano ba ne. To, sai aka ce min ai ba mutanen Kano ba ne kawai suke haƙuri da jagwalgwalona. Ai har sauran mutane ma suna haƙuri da jagwalgwalona, don haka akan me zan ba ma 'yan Kano. To shikenan, na ji. Wannan fa na gani a rubuce, shine ne ma na karanta muku kamar yadda na gani a rubuce. Mu haɗu da ku a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Wannan littafin sunan shi Laifin Waye. A sai fa wancan mugun nufi ne.